Babban malami a Najeriya Malam Nur Khalid ya yi kaca-kaca da zantuttukan Malam Triumph wanda ya yi a kan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda yake kore hadisan cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama da shayinsa. Inda babban malamin ya tura wa Malam ɗin wasu tambayoyi wanda yake gani kamar zargi ne ga Malam Triumph ɗin bisa wannan kalamai da ya yi, wanda masoya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ganin kalamai ne kawai na shaɗahu. Inda malamai da yawa suka yi mamakin irin wannan da'awa ta wannan malami da kuma mamakin irin malaman Izala yanda suke fitowa suke nuna kare wannan malami wanda ya yi waɗannan maganganu. Sai dai da yawa daga cikin malamai da kuma al'ummar gari suna ganin waɗannan malamai na Izala masu fitowa suna kare wannan malami a matsayin kawai masu son rai da son zuciya, inda suke ƙoƙarin kare ƙarya duk tsananinta da kuma duk fitowarta fili kowa ya gane. Wannan ta ba wa Malam Nur Khalid damar waɗannan tambayoyi ga malaman.
Allah ne don a yi masa ƙofar rago. Ai akwai istidraj, ku dinga karatun da kyau. Idan da a ce za a yi hadari, ruwa zai sauko, wani wanda ba musulmi ba ya ce wannan ruwan yanzu zan tsayar da shi, ba za a yi ruwa ba, hadari binan, kuma ku ga hadarin ya kama bin nan. To in kana da imani sai ka gane cewa lallai Allah ya wa wannan ƙofar rago. Daka dangane da nau'in mu'ujiza akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a karantar da kai. Akwai irhasun, akwai mu'ujizatun, akwai karamatun, akwai istidrajun, akwai kuma fadihatun. Duka nau'i ne na mu'ujiza. Wani lokaci za mu yi magana.